Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da addu'a da wannan addu'an, ya ce wala taj'al dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, kada ka sanya duniya ita ce iya ƙarshen iliminmu, ba abin da muka sani sai duniya. A'a, ka san duniya, ka san lahira, a nan ne za ka samu zaman lafiya. Shi yasa ana kiran wasu 'yan boko addini. Ma'ana 'yan boko addini su ne 'yan boko zalla kenan. Duk ɗan boko zalla yana da matsala ko bai da matsala? Yana da matsala. Ba abin da ya sani sai boko, sai duniya kaɗai, to akwai damuwa. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Wala tusallit alaina man la yarhamna. Ya Allah, kada ka shugabantar mana da wanda baya tausayin mu. Kar ka shugabantar mana da wanda baya tausayin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin wannan addu'a din. Wannan rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imam Tirmidhi ya fito da wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne mai kyau. A hadisin nan ya karantar da mu abubuwa kamar haka. Na ɗaya, tamamul khawfi min Allah min ma'rifati jalalil makhsha minhu, ولذا اختصت هذه بالعلماء كما قال تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء. Wannan hadisi na farko ya tabbata mana da cika na tsoro, tsoron Allah kenan, tare da sanin girmansa. Akwai tsoron Allah tare da sanin girman Allah, domin wanda yake jin tsoron Allah irin tsoron miciji ko kura, to bai san Allah ba. Allah ba ana mashi jin tsoron da ake yi wa miciji ba ne, ko kura ko gobara. Haka ake tsoron Allah? A'a, tsoron Allah tsoro ne wanda la malja wa la manja minka illa ilaika. Ba wani gurin inda za a gudu a tsira, ba wani mafaka daga azabanka sai in za a koma zuwa gare ka. Tsoron Allah shine ka koma zuwa ga Allah, ka yi ibadan Allah, ka neme shi tsare ka daga wutansa da kuma azabarsa. Kenan in an haɗa jin tsoron Allah tare da sanin Allah, to wannan shine ƙarshe wajen tsoro. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka fi kowa sanin Allah da tsoron Allah su ne malamai. Innama yakhsha Allah, sani dai waɗanda suke jin tsoron Allah ta gaskiya, min ibadihi, a cikin bayin Allah, su ne al'ulama, malamai. Domin malamai su suka san Allah, to su ne ake buƙatan su zama sun ji tsoron Allah, tsoron Allah na gaskiya.